Mu ba za mu yadda da wannan lamarin naki da kika shigo mana da shi ba. Ya zaki mana haka, ummina? Haba. Me yasa muna saki a hanya muna nuna miki annabi kina rintsa idanunki? Har yaushe aka yi wani shashashan yaro da ya zo ya ɗauke miki hankali? Wannan wani irin iskanci ne da shashanci?
Ai shi yasa ne in gaya ma ba ma ruwana a cikin wannan lamarin nata, saboda na fuskanci yarinyar nan taurin kan tsiya ne da ita. Tun san da ka bani saƙon nan in gaya mata, ya kamata a ce yarinyar nan ta ɗauki nasiha da aka yi mata, ta rabu da maganar yaron nan. Kin ga abin da nake gaya miki, kin ga idan baki yarda da maganar nan da muke gaya miki ba, da kaina sai na ɓalla ki. Mara kunya, mara mutunci, shashashar banza, shashashar wofi.
A'a. Haba. Haba kakata, da kike haka kuma? A'a, a'a. Haba Hajiya Zulai, haba kakata. Ba a haka. Mamana. Mamana. Ki saurare ni, ki dan Allah ki shiru ki saurare ni ki ji. Yanzu ummina, yanzu a ce mu iyayenki har akwai wani mutum da zai zo ya shiga gaban mu a rayuwa a ce wai ya fi ki, ya fi mu sanki. Ke yanzu in ya zo ya faɗa miki ma cewar yayi ya fi iyayenki sanki, ke har ya kamata ki yarda da shi? Haba mamana. Ki tuna fa tun fa kina ciki fa muke tattalinki, muke kula da ke har Allah ya kawo ki duniya. Tun ba za ki iya kanki komai muke tare da ki. Yanzu fa abin da ya rage a rayuwa tsakaninmu da ke fa biyayya ce. Kuma kin san mu dai ba za mu ƙi ki mu baki abin da zai cutar da ke ba. Wanda muke so mu aura ɗin nan ɗan mutumin kirki ne, kuma mutumin kirki ne, kuma gidansa asalin su mutanen kirki ne. Ɗan gidan Alhaji Ubala ne fa, marigayi. Kuma Alhaji Ubala a garin nan gaba ɗaya kaf ba wanda bai san cewar mutumin kirki ba ne. Saboda haka babu yadda za a yi barewa ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe.
Magana ta Allah, ai dai iyaye suna son ɗansu inda zai huta shi ma, inda zai samu kwanciyar hankali.
Yawwa.
Kuma da ake cewa iyaye sun cika kwaɗayi da hange-hange menene, ai dai wai kai baka son ɗanka ya sha wahala ne.
Yawwa.
Kwanciyar hankalinsa shi kake nema. Mun zauna mun rene ki, mun ci kashin ki, mun ci fitsarin ki, mun tattala kin ka yanzu kuma sannan ba za ki yarda da abin da aka gaya miki ba.
Yawwa. Ke kuma kakata, ina jan kunnenki, ki iya harshenki. Ɗa ba a yi masa haka. Ba a faɗan kowace kalma akan mutum. A riƙa faɗan alkhairi maimakon a ce mutum ne banza sai a ce ‘yar kirki.
To ka duba ka gani yarinyar nan an lallaba ta, an lallaba ta, nuna mata ake tana faman tsalle tana faɗi ita ta haife mu.
A'a, to, ai dama ai annabi ya faɗa ya ce akwai ranar da uwar gijiya za ta bai wata. Ita ce wannan ranar.
To za ta san ran namu ya ɓaci kenan.
Ummina ne fa, ummina ce.
To umman ai ba ta gasken ba ce.
Uwata ce. A'a, wa ce miki?
Ai kwa mai ido ba ido ba.
Wallahi ita ce.
Ka san abin da yasa nake jin daɗin tafiya kuma da kai?
Sai ka bani labari.
Tunda Allah ya sa muna yara muka taso a ƙauye, kai sai ka da ka dawo birni. Ni da na tashi dawowa ina da sai ka ɗora na wani layi. Ka ga yanzu na koma ƙauye? Ai zan ba da mamaki wallahi.
Mutumi na kawon ku fa. Kai!
Allah wallahi. Zan ba da mamaki. Kai. Ai ka san ni kaina alitin a kaina. Kai dai ba a magana kawai. Shine.
Ai na san kana son bai Allah.
Wayo Allah na taɓa
Amma kai.
Me kuma haka?
Khadija
Ai, ashe lamarin soyayya.
tana ciki. Wato ina gaya maka Garba. A duk duniya ba wanda ya kai ni dace da soyayya. Har cikin saman zuciyata nake jinta.
Ita wannan ɗin ko?
Khadija, ina son ta sosai. Kuma tana sona.
Kai, da kake magana ba wani wanda ya kai ka dacen soyayya, ni an gaya maka ban samu soyayyar ba ne?
Ta kai tawa?
Ka fa sani fa muna ƙauye fa sanda aka haife mu fa an farga yi min shayi fa kafin ai ma. To ba ka ji in gaya ma, in dai magana ake ta soyayya ka samu soyayya ta da Alitin. Ita ce tantagaryar soyayya da aka yi har kuka take mu.
Allah.
Alitin sai ta kwambi tana kuka kai. Na gaya maka wannan zance. Kaga kirata dan yadda ake ɗaɗa ranar nan in ba kiran da kai wani yanzu da rakiyar ba ta yi min amfani ba.
Shi ne magana. Yawwa.
Ba zan bar ke ba, ba zan so ke bar ni ba. Da ni da ke alkawarinmu na gaba. Har abada.
Hello?
Hello?
Hello dear.
Umar, ashe abin da zuciyata take gaya min gaskiya ne?
Kwarai kuwa.
Tunaninka kawai nake ta yi sai ga kiranka ya shigo waya.
Gaskiya ne. Tunaninki ya gaya miki daidai. Muna ƙofar gida. Fito.
Da gaske?
Kwarai, fito ki gani.
To ga nan zuwa.
Har abada baya ba zan juya ba.
Damu yare
Inda akwai raina ba zan
Gata nan.
Na ga sai dariya kake ka ce an baka kuɗin talaka.
Lafazin so.
Allah mala.
Allah ina gaya ma. Ai ina mai tabbatar maka sha maka Allahu. Zaka wato ainihin zaka Ta fito wallahi.
Ta fito ko?
Ta fito wallahi.
Akwai zuciya ƙirji sannan
Amincin Allah su tabbata ga kyakkyawar amintacciyar matar aure na.
Tsira da amincin Allah su tabbata ga sarkin da ya yi da gidan.
A koda yaushe nakan ji daɗi idan abokaina suka jingina sunana da naki suka ce Umar da Khadija. Sai in ji kamar in ɗauki zuciya ta ɗan gurungun in ba su kyauta. Na kashi, na riga na miki alƙawari. Hakan ke sa sai in ji gara su yi nisa da ni.
Umar, ina godiya ga Allah da ya halicci zuciyata da ƙaunarka. Ji nake kamar idan babu kai ba zan iya rayuwa ba. Amma ina son ka bani shawara kan abin da yake damuna a yanzu.
Shawara kuma? Ina mamaki lokacin da zaki ce wai kina neman shawara aure na. Khadija, rayuwata, zuciyata, komai nawa mallakin ki ne. Sai abin da Allah ya sharɗanta a tsakaninmu kafin aure. So ki faɗi da abin da yake a ranki.
Umar, yau abin da yake damuna ba ƙarami ba ne. Da mahaifina ya zo da maganar aure.
Lafazin so in an furta
Shi ne damuwar? To ai abin da na daɗe ina jira kenan.
In kana so.
Bayan kin san abin da nake jira kenan kullum dare da rana. Mafarkina, numfashina, zuciyata, rayuwata duka ko da yaushe abin da suke jira kenan. To me ke tsaya jiki ke ta wani maganan ki tambaye ni shawara? Khadija, ba ni da burin da ya wuce in same ki, in aure ki, in kai ki gida a matsayin matata.
So tafarki So fitilla ne, lafazi so ne.
Ɗakina a bar alfahari na. Ni shawarar taki.
Da hankalin
Me nake gani? Hawaye? A idan Khadija?
kina ji ban san ranar.
A'a. Hakan bai dace da waje nake so ba. Kuka ba naki ba ne bayan ina tare da ke. Me ke faruwa?
So fahimta ce
Umar, mun gudu mu je wani gari. Amana aure in dai kana so na.
Khadija, ban gane mu gudu ba Khadija. Soya muke fa ba bariki ba. Iyayenki da nawa suna raye. Ina za mu gudu mu je?
Naka iyaye ne a raye. Amma ni na tamkar sun mutu don ba sa son abin da nake so. Yanzu haka baba da mama sun bar ni ne in yi tunani akan za su raba ni da kai. Ya sa haɗa ni da abokinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane abin da kike faɗa min ba Khadija. Ko kunne na ne suke gaya min ba daidai ba. Tsakanina da ke ban taɓa kawo akwai rabuwa ba.
Shi so yaƙi ne.
Umar, kunnen ka daidai suke gaya maka.
In wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne.
Iyayena ne suke so su raba ni da kai.
Lafazin so.
Khadija, ki bar ni in je in samu baba.
Umar, babana mai kuɗi yake so, ni kuma kai nake so. Idan har ba za ka bi abin da na ce maka ba akan mu gudu, tabbas babana ba zai taɓa barin nan aure ka ba. Na rantse maka, na rantse maka Umar, zan iya ɓata da kowa har iyayena a kanka.
Khadija, in dai baba ba zai iya bari mu yi aure ba, to ni gaskiya ba zan iya aikata abin da ke so in yi na guduwa da ke ba. Khadija, ina jin tsoron Allah. Ina da ƙanne, ina da iyaye. Kawai Khadija ki haƙuri, ki bi umarnin iyayenki. Ki aikata abin da suke so, ki bi wanda suka zaɓa miki. Sun fi ni son ki. Son zuciya ba zai sa su yi abin da zai cutar da ke a rayuwa ba. Khadija, ina da iyaye. Maganar gaskiya ba zan iya bijire musu saboda soyayyar ki ba Khadija. Khadija, na roƙe ki. Ki bi umarnin iyayenki. Ki bi zaɓin da suka baki.
Inda akwai raina ba zan barke ba. Ban san ranar da zana daina sona ki ba.
Baiwar Allah. Good night, good sleeping individual. ‘Yan mata kenan. Wato, ina ganin ki na ji zuciyata ta gama ɗar samun soyayyar ki. Matsawar ban aure ki ba, to zan iya kwanciya titiri ta biyo ta kaina ta niƙe.
Malam, ka san me kake mun irin wannan magana?
Ko ban san ki ba zan jaddada miki kalaman soyayya na masu ƙwari. Saboda na tabbata da cewar in dai Allah ya sa kika same ni, to kin more.
Kuma ma in kina ganin iyayenki ne ba za su baki mu yi auren nan ba. Ki bi ni mu gudu sai mu wajen Tanzania, bayan mun haihu a can in muka dawo shikenan sai iyayenmu su gani, kin ga sai haƙuri.
Malam, ka kalle ni da kyau. Ko auren zan aura sai ne son zan aura sai kai dan ƙauye ba gidaje jibe kafa.
Ai yanzu ba a gane dan ƙauye, ba a gane dan birni. Kawai abin da nake so ki gane shine in ma kina ganin iyayenki ne ba za su baki ki aure ni ba. Kawai if you follow me Lagos, da mun je Lagos muna zuwa Agege, a nan zan aure ki, ina aure ki ba za mu tashi da ba sai mun haifi ɗa guda ɗaya. Muna da lokacin kin ga iyayenmu sun karɓi kaddara, sun haƙura da abin da ya faru. Shine tsari na gaske.
In wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne.
Wannan ta fi Ali tuna hauka wallahi. Wallahi tallahi ta fi Ali tuna.
Lafazin so.
Yaro, na ci a gaban da kuma na ji daɗi ƙwarai a cikin cikakken hankali. Duk yadda na ce ka yadda nake kallon ka ta wuce. Da ana samun yara matasa irin ku masu hankali wanda suka san shari'a, da duniya ta zauna lafiya, da an samu ƴaƴa na gari. Gaskiya na yaba da. A ke kuma shiga gida. Na dai maimaita maka wannan magana ne. Kar in ƙara ganin dan wannan yaro.
Shi kaɗai izo wallahi.
A'a, ni shawara zan baka kai ma.
Shi ne ai. To.
Shi wannan abin da ya faru da na gani, ai shi ne matakin soyayya na farko a rayuwa. Duk mutumin da ya ce zai auri wacce ba ta son sa ko wanda iyaye ba sa son sa, to yana hawa irin wannan matakin.
Eh.
Domin ni shekarar da ta gabata inda lokacin da zan yi aure, matata ta fari, ba uwar wannan yaron ba, uwar wannan yarinyar ba.
Eh. Allah sarki.
Sai da na yi yunƙurin rataye kaina, na je na hau bishiya na rataye kaina, aka zo aka faɗa musu, sannan suka ce na yi haƙuri in sauko, sun yadda, sai suka yadda.
Wato mafita ta ɗaya kenan ni ma in ƙundumar rataye kaina.
Kawai ka rataye kanka. Shi ya fi sauƙi.
Allah sarki. Kenan ina samun igiya mai ƙwari ta ɗauka shanu. Wato ka ce an yi losing ta opportunity chance kenan. Kaga shi kenan ni da kai baka samu ba ban samu ba sai mu ɗunguma mu je mu rataye kanmu. Shine magana.